Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 4 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 25 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Me ke haifar da tsaiko a naɗin jakadun Najeriya zuwa ƙetare? Wasu 'yan Najeriya sun soma nuna damuwa kan dogon lokacin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka ba tare da tura jakadun wasu ƙasashen ƙetare ba. Masu nuna damuwa na baya-bayan nan su ne masana diflomasiyya, inda suka ce bai kamata ƙasa kamar Najeriya ta yi jinkirin irin haka ba. To sai dai masana diflomasiyyar kamar Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a Sudan, ya ce rashin tura wakilan ya nuna cewa gwamnatin ƙasar ba ta ɗauki alaƙar ta da sauran ƙasashen waje da muhimmanci ba. Gwamnati ta yi kuskure, bai kamata su yi wa jakadun da ke ƙasashen waje kiranye su dawo gida ba alhalin ba su shirya waɗanda za su maye gurbinsu ba. A tsari bai kamata jakada ya bar ƙasa ba har sama da mako 2 ba tare da an tura wanda zai maye gurbin shi ba. Wannan zai sanya ƙasashen su yi tunanin ba a ɗauke su mu'amala da muhimmanci ba. Tun watan 9 na bara aka yi wa jakadun Najeriya kiranye, hakan na nufin duk abin da Najeriya take son bibiya za ta yi ba bisa saboda ba ta da wakilci, in ji Ambasada Dahiru. Ya ƙara da cewa a baya-bayan nan an ce an kai sunayen waɗanda ake ganin za a tura ƙasashen, hakan na nufin tuntuni ba a yi wannan tanadi ba. Ina ganin abin da ke kawo jinkiri a ganina an sanya siyasa, saboda ana ɗebo 'yan siyasa a cusa su a cikin aikin diflomasiyya alhalin ba su da ƙwarewa a wannan fanni. Don haka gwamnati ta yi ƙoƙarin ganin Najeriya ta samu wakilci a ƙasashen da ba ta da jakadu. A watan Oktobar bara ne dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa jakadun ƙasar da ke ƙasashen ƙetare, a lokacin an yi tunanin cikin takaitaccen lokaci za a naɗa waɗanda za su maye gurbinsu. Sai dai har yanzu hakan ba ta samu ba. Rashin tura waɗannan jakadu abu ne da ke ganin za a iya tasiri a harkokin diflomasiyya tsakanin Najeriya da ƙasashen ƙetare. Gwamnatin dai babu wani sanarwa ko cikakken bayani da ta fitar kan jinkirin. Ana dai ci gaba da zuba ido domin ganin tsawon lokacin da za a ɗauka wajen tura sabbin jakadun. To idan muka leƙa fagen wasanni, za ku ji cewa Newcastle United na fargabar dole ta buƙaci sayar da ɗan wasanta na Brazil Bruno Guimaraes mai shekara 26 domin cika ƙa'idar dokokin Premier. PSG da Faransa na kan gaba wajen farautar sa, hakan ma ƙungiyar Manchester United da Arsenal. Tottenham ta bi sahun Arsenal da a farautar ɗan wasan Sweden Alexander Isak mai shekara 24 daga Newcastle. To sai dai Isak ya jaddada burinsa na ci gaba da zama da Newcastle duk da tayin da yake samu daga ƙungiyoyin Premier. Newcastle za ta ba da fifiko wajen sayen ɗan wasan baya a kakar wasanni bayan rasa 'yan wasanta biyu Sven Botman da Jamal Lascelles da ke jinya. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala. Sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.